Alaikum. To barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna ranar Juma'a 21 ga watan Jun shekara ta 2024. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan karanto muku labaran. Sai dai kafin mu fara shirin, to muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To da farko yau za mu fara da wato wani hasashe da gidan jaridar Cryptopolitan suka kawo, inda suka kawo cewa wato fa wani analyst, duk da wato yanayin da kasuwa take fuskanta na yanayin ƙalubale, kusan wato kasuwa ta ƙi gaba ta ƙi baya, kusan tana ta wato kusan zabgewa ma, wato inda take ta zubar da kuɗaɗe a cikin kasuwar, inda wato shi Bitcoin kusan har da sai da ya taɓa wato dala 64,000. Wato fa wani analyst ya yi hasashen cewa wato a cikin shekara ta wato 2025 akwai yiwuwar Bitcoin ya taɓa wato dala 200,000 fa nan ba da jimawa ba, inda yake ganin cewa nan da 2033 ma akwai yiwuwar fa Bitcoin ya taɓa dala ma miliyan 1, wadda wannan hasashe ne ba tabbaci ba ne, wadda haka kusan kasuwar take. Sai kuma nan inda wannan kamfanin fa na MicroStrategy wato fa sun ƙara siyan Bitcoin dai da suka yi aka yi hasashen dama sun ware kuɗi don siyan Bitcoin, inda suka siya Bitcoin na dala miliyan 786, wadda a baya kusan cewa aka yi ma sun ware dala miliyan 500, wadda wato sun ƙara ma ya zama dala 786, wadda kusan yanzu suke holding na Bitcoin adadi mai yawa sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa wato wannan katafariyar exchange ɗin ta duniya, wato fa Binance, za ta biya wato dala biliyan 2.2 sakamakon wato karya wata doka da ta yi a India ta anti-money laundering, wato wata doka da ta shafi anti-money laundering na ƙasar India ɗin. Sai kuma nan inda wato fa Shiba sun bayyana cewa, wato official nasu kenan, sun bayyana cewa za su ba da wato giveaway ga wato masu amfani da wannan Layer 2 network nasu mai suna Shibarium. Sai kuma nan inda wato fa kuma Shiba Inu team ɗin suka sanar da date ɗin da wato za su dakatar da wato Shiba Eternity, wato Shibarium base beta testing da suke yi, wadda suka bayyana nan da wato wannan third quarter ɗin kusan da su dakatar da wato wannan testing ɗin. Sai kuma nan inda wato wani babban nasara ya faru wato ga shi Shiba lead developer, wato Shytoshi Kusama, inda wato kusan yanzu shi ma Twitter account nasa ya samu followers ƙwaya miliyan 1, wadda yanzu wato ya shiga sahun su Elon Musk da su Buterin Vitalik da kuma su CZ, inda shi ma dai yanzu followers nashi sun kai dai ƙwaya mutum miliyan 1. Wanda a wani ɓangaren muka kalli wato Tanzil, wato fa lokacin da yake da followers ɗari tara da wato saba'in da tara, 979,000, wato fa ta yi alkawarin cewa idan ya kai followers ƙwaya miliyan 1 za ta yi give away na wato Shiba wato ƙwaya wato miliyan 5 fa, inda kusan yanzu dai lokaci ya yi kusan wannan alkawarin ya kamata ta cika, tun da gashi nan mun gani wato shafin nashi ya samu wato followers ɗin ƙwaya miliyan 1, wanda ta sanar da cewa a ranar 4 ga watan wato Julai ɗin nan wato da za a shiga za ta ba da wannan give away ɗin. Sai a tara wato a shafin nata mu ji yadda abin zai wakana na give away ɗin, don kar a yi wato babu mu. Sai kuma nan inda wato Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa wannan coins ɗin na Dogecoin, sakamakon zubar kasuwa wato da aka samu irin liquidation na sama da dala wato miliyan 60 a shi wannan coins ɗin, kusan sai da ya taɓa wato 3 month low, wato ya kai wani wato farashin da wato a ƙasa bai wato sama da wata 3 bai kai wannan wato farashin ba. Sai kuma nan inda wato fa wannan hukumar ta Security and Exchange Commission wato fa ta yi suspending na bincike da take yi a kan Ethereum, wadda wannan kusan babban nasara ne, inda ake ganin ko yanzu za ta dawo da case nata da take yi da wato Ripple ne ko yaya ne, inda ake ganin dai akwai yiwuwar fa Ripple wato fa shari'ar ta ƙarshe akwai babban nasara sosai sosai.
Sai kuma nan inda wato gidan jaridar Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa transfer volume na stable coins a kasuwan cryptocurrency wato fa ya ƙaru, wato ya ninninku sau wato 16 fa a wato shekara 4 kenan baya, daga shekara 4 baya zuwa yanzu, wanda wannan yake nuna irin ƙara karɓuwa da kuma bunƙasa da girmama da wato kasuwar cryptocurrency take yi, wadda wannan kusan haka ne a ƙasashen da suka ci gaba. Kusan in ka je siyayya, wato suna tambaya ma, sun fi son wato ka ba su USDT su baka wato kuɗaɗe, illa kawai su buɗe wallet nasu ka zuba musu kawai ka tafi, wadda kusan a ƙasashen da aka samu ci gaba a yanzu ma kusan haka ake yi, wadda kusan wannan dole zai sa wato stable coins su ƙara wato samun karɓuwa, tunda su wato ba faɗuwa suke ba kuma wato ba hawa suke ba, wadda kusan dama akan yi amfani da su wajen cinikayya. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa bitcoins a wannan region ɗin wato fa kusan yana ta shan wahala, inda kusan dai ya kasa haura dala 65,000 ɗin nan, wadda da ya haura kusan yake ƙara dawowa. Wato kusan kuma a jiya sai aka ga ya motsa kusan da sama da kaso 2, wadda daga baya kuma kasuwar ta zuba, wadda kusan ko menene dalili, inda kusan dai ga ɗan dalilin da wato gidan jaridar U.Today suka kawo daga ciki. Wato ana ganin wato fa gwamnatin ƙasar Germany kusan ta tura wato Bitcoin wadda darajar shi ta kai dala miliyan 130 zuwa exchange daban-daban, wadda akwai Kraken da Bitstamp wanda kusan ta tuttura, wadda kusan ana ganin cewa wato tun mallakar da ta yi na Bitcoin da ta yi seizing wato kusan ƙwaya 50,000 na wato wani kamfani, inda kusan wato tun wato 2013, wadda ake ganin wato shine suka siyar, wadda dai sun tura exchange daban-daban, wanda ake ganin wannan shine ya jawo, wadda kusan ajiyan kuma wato ɗagawar da kasuwar ta yi, an shigo da kuɗaɗe ɓangaren stock da kuma wato irin siyan da kamfanin nan na MicroStrategy suka yi, wadda kuma ga nan inda wani whale ya siya Bitcoin na dala miliyan 395, wadda kusan kuma daga bisani wato bayan dai coins ɗin ya zuba ne, shi wannan wato whale ɗin shi kuma ya tsunduma kasuwar don ya mori kasuwar. Sai kuma nan inda wato fa an yi moving na Bitcoin wato kusan na sama da dala miliyan 240 daga wallet ta Binance, wato mallakin exchange ɗin nan ta Binance, zuwa wani wallet na wadda wato ba a san ko ta waye ba, wadda kusan wannan ya ɗan tada ƙura, ake ganin wato wannan wani irin abu ne wadda za a yi transfer ko me suke yi da wannan coins na da wannan wato kuɗi na da suka yi transfer, wadda wasu suke ganin an yi haka ne saboda samun tsaro na irin wato ɗan matsar da kuɗaɗen a wasu lokuta zuwa wasu lokuta zuwa wani waje, wadda kuma ake ganin wato wannan kawai wani internal transfer ne da suka yi don wani distribution na ɗan wasu abubuwa da za su yi. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin na Ethereum fa wato fa wani wato whale wato fa ya kwakwashe shi ƙwaya 16,604, inda aka tura shi zuwa wato wannan exchange ɗin ta Binance, bayan wato nasarar da ita wato ita wannan wato bayan nasarar da Ethereum ya samu da hukumar nan ta Security and Exchange Commission ta tabbatar da cewa wato fa Ethereum is not security, wato ba security ba ne. Sai kuma nan inda wato fa wato U.Today suka kawo wannan coins na Ton, whale fa sun duƙufa wajen kwakwasan wannan coins na Ton, wato coins na wato native, wato coins na wato Telegram kenan, wadda kusan wannan karɓuwan shi ya faru ne sakamakon karɓuwan da shi Telegram ya yi, sakamakon samun irin mining da ake yi a cikinsa, da kuma irin nasarar da wannan coins ɗin na Notcoin ya yi, da kuma irin rububi da ake na ɗaura coins a kan shi wannan network ɗin na wato Ton blockchain. To a nan muka ƙarshen shirin, na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a. Sai a mun sai wato ina jiran comment na mutane, ya kamata ake comment don yanayin yadda ake jin daɗin shirin don ƙarfafa mana gwiwa. Na gode, a huta lafiya.